Sai sun kai hadisan Annabi ƙasa. Domin kuma da muka da Allah ya ba mu ilimi da fahimta da hange, mun san ba wai hadisan ba ne damuwansu. Qur'anin ake so a sassaƙe. Amma ba za ta sassaƙo ba sai an sassaƙe hadisi. Ya ba. Ai shine ake cewa akwai abin da Hausawa suke cewa, ga yanan da suna. An fake da guzuma ana harbin wa karsana. To sun fake da hadisi suna sukan Qur'ani, sun fake da hadisi suna sukan manzo Allah, sun fake da Bukhari da Muslim suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna aibanta maganganun Annabi, suna musu fasarar gatari. Kai ku sani cewa rigingimu da muke yi fa ba wai fa akan hadisai ba ne karyawa. Kar ku manta, ku san da wannan, domin wani zai ɗauka cewa wai rigimar da muke da yan tatsi ne, ko muna yin shi ne kawai akan wai kare hadisai. In har Qur'anin ma muna da matsala da su akai, dan fassarar da suke wa Qur'anin ba daidai ba ne. Ko kuma bai ba da kyau? Saboda na faɗa a wani karatu nawa, wasu daga sun ɗauki karatun suna wasu maganganu cewa wai kaza da kaza. Na ce a kaso 100, kaso 99 na fassarar da yake Qur'ani ba daidai ba ne. Haka na faɗa. Saboda muna jin tafsirin da yake yi ba daidai ba ne. Akwai fassarar da yake tun da aka yi duniya ba wanda ya taɓa irin wannan fassarar sai shi kadai. To ka ce wannan, idan ka fassara Qur'ani ba daidai ba, maganar Allah ce ko? To idan ka fassara ta ba daidai ba, ka ci zarafin littafin Allah. Zaka to ku sani cewa rigiman mu da su ba wai akan hadisi ba ne kawai, hatta akan fassarar da suke wa Qur'ani ba mu yarda da shi. Domin wasu fassara da suke wa Qur'ani fassara ce ta gatari, fassara ce ta cin zarafin Qur'ani, kai fassara ce da za ta bayu ma mutum ya yarda ya ba addini. Domin ya za a wace irin fassara ce za a zo mutum zai fassara Qur'ani ya dudduka ya gudu? Kar ku manta lokacin da na yi tahaddi a can masallacin Dutsen Alhaji game da ashe mana yi na ƙara maimaita ta Dutsen Alhaji kan cewa idan akwai wanda ya isa ya fassara man Suratul Masad cikinsu, ya zo ya fassara. An samu wani ɗan tsako ya ɗan yi gangancin fassara, ka zo ka ji irin fassarar da ya yi wata. Kaga mu mun ce tabbata da Abi Lahabin wata ba maka ce ta sauka akan waye? Abu Lahabin, ko ba haka ba? Ba ga sunan shi ba? Sai ce wai wannan Abu Lahabin ba wai wani mutum ake nufi ba. Kaga yanzu zai min jawabi da jawabinsa kenan. Amma mu mun ɗauki jawabin daga waɗanda aka saukar da ayan a gabansu, suke faɗin abin da Annabi yake nufi da abin da Allah yake nufi. Sai ce bai yadda ba. Yanzu zai min jawabi da shi da bai ga Annabi ba, bai ga wayanda suka ga Annabi ba. Sai ya ce wai ba wai ana nufin wani mutum ba ne, dan bata sauka akan kowa ba, ba Abu Lahabin ba ne. Abu Lahabin ai in ka ji labarin ayar ta ce Abu, in an ce Abu wa ake nufi? Me ma'anan Abu? Baban. Lahab kuma yana nufin wuta, shine Lahab, shine wuta. Sai ce to baban wuta ake nufi. Barka ji, sai ce to baban wuta shine yana nufin duk wanda yi wani aiki ba daidai ba sunan shi baban wuta. To shine ma'anan tabbatiya da hannaye biyu na Abu Lahabin baban wuta sun halaka. Kaji fasarar tatsiri? Sun halaka. Shi ma yawa ya halaka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Sai ce dukiyarsa da ya tara bai wadace shi da komai ba. Sai ya nara, zai ƙonu da wuta. Za ta lahab, kaji lahab ba abociyawa ruruwa. To inda ya kwafsa da ya zo wajen wamra'atuhu sai dudduka sai ya gudu. Allah ya sa mutane a comment suna kallon shi, suna biye da duk fassarar da yake farko mana kujera, suna biye da duk fassarar da yake yi. Da ya zo wajen wamra'atu ko sai dudduka, bai fassara ba, bai fassara wamra'atu ba, gudu yayi sai ya tsallake. Shi kenan ya ce to abin da ake nufi kenan. Sai wani ya mai comment sai ya ce mashi to ai baka fassara wamra'atu ba. To ita kuma wamra'atuhu matar wuta kenan ko? Tunda an samu baban wuta, wamra'atuhu da matar wuta. Sannan ita ma matar wutan fi jidiha, a wuyanta, hablum min dan Allah. Yanzu wannan fassaran ba cin zarafin Alkur'ani ba ne? Haka fuskar ya ce kuma wannan fassaran wakilci ne Akan duk wani mutum, duk wani malamin su na yan tatsini. To saboda haka wannan na kawo muku misali akan cewa ba wai rigimar mu da su akan hadisai ba ne, hatta Qur'anin yadda suke fassara shi ba haka yake ba, saboda ba su zauna gaban annabi ya fassara musu ba, ba su taɓa ganin annabi ba, ba su taɓa ganin wanda suka ga annabi ba ko? To mu kuma fassarar mu na Alkur'ani muna samo shi ne daga sahabban annabi da Alkur'ani ya sauka gaban su. Haka in mun kawo maka aya sai mu ce Ibn Abbas ya ce, sai mu ce Ibn Mas'udun ya faɗa, annabi ya ce kaza akan wa? Akan aya. Ko ba haka ba? Yanzu misalin ayar da Allah ya ce fakulu washrabu hatta me yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai ce me min al-fajr summa atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga wa? Daga bakin zare, daga alfijir. Sai ce me summa atimmu siyama ila al-layl, ku cika azumi zuwa dare. To yanzu dan Allah wa zai bayyana mana ma'anan farin zare da bakin zare? Wanda aka sauko wa Qur'anin ko kuma kai dan ba da na iya? Eh, in ka ce a'a, ana nufin bakin zare duhun dare, farin zare asbahi, a wa ya faɗa maka haka? A ina ka haɗu da annabi ya faɗa ma haka? Amma kaga a lokacin da aya ta sauka har sahabbai ma ba su gane ma'anan ba. Wani sahabi da aya ta sauka sai je ɗora farin zare, ya ɗora wa bakin zare, ya dinga cin abinci mala, wai yana jira wai ga farin zare ta bayyana. Kaga wannan sai gari ya waye ko? Kaga abinci za a yi ta ci sai gari ya waye. A'a, sai aka tsunguma aka je ce a'a, annabi ya ce mishi ba haka ake nufi ba, ana nufin bakin zare yana nufin duhun dare, an fahimta? Farin zare yana nufin wa? A wato ainihin alfijir. Shine ma'ana wakulu washrabu hatta me ya tabayya. Yanzu wa ya fassara mana wannan? Manzo Allah. To sai ka ce a'a, ba aje fassaran annabi, kai ne zaka yi nazari da kanka, kai a iya karatun nahawunka. Tunda misali yanzu zaka yi fassarar Qur'ani, karkaranta ka je kai nahawu. To an gaya maka kowane larabci ne ke fassara Qur'ani? Ba kowane larabci ne ke fassara Qur'ani ba. Dan in zaka fassara Qur'ani da kowane larabci, to akwai inda in ka zo sai ka yi kwaba, sai ka kwaba da yawa. Dan akwai inda ba larabci, dan akwai inda in ya zo kalmomin suna da yawa, to wace zai zaka sa mata a wajen? Kalma ɗaya ce amma tana ɗaukan wa ma'ana da yawa. Don ka ɗauko wace zaka ɗauka, zaka ta cancake canke ne ko kuma zaka jira ka ji mai sahabbai suka fassara? Ko kun fahimci abin da kyau? To shi yasa muka ce muku rigiman mu da su ba akan wane ne ba, ba wai akan hadisi ba ne kadai, har Qur'anin ba mu yarda da fassara da suke mata ba, saboda fassara ce da take cin zarafin Alqur'ani, fassara ce da ke canza maganar Allah, fassara ce da suke yin ta wanda kwata-kwatanta yakan saukar da Alqur'anin daga asali yadda Allah ya saukar da ita zuwa wani mataki. To don ku fahimci cewa wannan abin rigima ce akan littafin Allah. In na ce littafin Allah, Qur'ani da hadisin manzo Allah. Kun fahimci abin da kyau? To gaba na farko kenan. Gaba na biyu shine zama da ake so. Wai me yasa muka matsa ne muke so sai an yi zama da mutumin nan ne? Kun san me yasa? To dalilin da yasa muka matsa muka ce muna so sai an yi zama da shi. Zama dai akan tsakanin maƙaryata da masu gaskiya ba yau aka fara ba. Ana yi. Tun da gashi tsakanin Annabi Musa da masihirta an yi wa an buga. Qalu ya Musa imma an tulqiya. A aya da ta fara, ai ta fara da cewa menene? Qalu hadha la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla. Ko sai ce me? Fa ajmi'u kaidakum summa atu saffa faqadi aflaha, har inda ya kai cewa mene? Qala mau'idukum yawmuz zinati. Mun sa ranar da za mu zauna a buga muƙabala tsakanin mu da ku. Shine yawmuz zina. In an ce yawmuz zina yana nufin kamar ranar Idi. To ranar muke so saboda jama'a sun fi taruwa, da yadda za a tara mutane a ga waye makareci waye mai gaskiya. Shine ya ce qala mau'idukum, Annabi Musa ya zabi rana, ya ce qala mau'idukum yawmuz zina. Man zabi ranar Idi ta zama ranar da za mu tattauna.
Faqad aflaha al-yawma man ista'ala. Har zuwa inda suka je, aka je aka hada, aka samu waje aka hadu, sai aka ce to tsakanin mu da kaiwa zai fara? Za a buga ne tsakanin sihiri dawa da mu'jiza. Tsakanin sihiri da mu'jiza, wanne za ta kayar da wani? Sai suka ce kalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ko dai kai ka fara ko mu mu fara. Tsakanin mu da kai wa kake ganin ya kamata ya fara? Qala bal alqu, sai ce to ku fara magani. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum tukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai suka jefa sandunan, sai ta zama macijiya. Gaba ɗaya Annabi Musa sai ya tsorata. Sai Allah ya ce qulna la takhaf, kaka ji tsoro, innaka antal a'la, wala kai ne mai nasara yau. Fa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke damanka, talqafu ma sanau, za ta haɗiɗiye abin da suka sana'anta na sihiri. Inna ma sana'u kai da sahirin, karkata da hankalinka, sihiri ne kawai. Wala yuflihu sahiru haythu ata, ba yadda za a yi sihiri ta yi nasara akan mai tauhidi. Allah ya ce fa ulqiyas saharatu sujjada, suna ganin Annabi Musa ya jefa nashi ta haɗiye nasu. An fahimta? Qalu amanna bi rabbi me. Tunda yanzu an kayar da su, me ya kamata su yi? Su mika wuya. Kaga yanzu a nan ya nuna ana tattaunawa ko baya ba a tattaunawa? Da yake nan ko? Dalili na biyu da ya nuna ana tattauna, Allah ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi, sai ce me? Illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Allah ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Allah ya ce kar ku yi jayayya ko tattaunawa da Ahlul kitabi sai ta hanyar da ta dace. Abin da ya kamata shine kenan ya nuna cewa za a iya tattaunawa ma akan abin da zai kawo amfani. Kenan neman su da muke so su zo mu tattauna shine a zo a tattauna a fitar da gaskiya. Kai ka ce kai mai gaskiya ne, ayar da kake ja haka take. Ni na ce maka ba haka take, me ya kamata ya sai ka zo mu haɗu mu tattauna a fitar da wa? A fitar da gaskiya. Sai sa Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ko Allah ya ce faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum ne. Sai ce summa nabtahil fa naj'al la'anatallahi ne alal kazibina. Allah ce duk wanda ya ja da kai cikin su, to dama ana yi cikin biyu, ana cikin biyu, ana yin ɗaya, ko dai ai mubahala ko ai muqabala. To kaga mu nan za mu iya ba su zabi biyu, in an zo an zauna wanne suke so a yi, muqabala ko mubahala? An bayyanta? Idan aka yi muqabalan bata ba da natija ba, sai a ce ayi mubahala. Mubahala ita ce shine ka taho mai taron tsinuwa, ka rantse da Allah cewa abin da kake faɗa gaskiya ne. Idan ba gaskiya ba ne, nan da sati ɗaya Allah ya nuna Aisha a kanka. Ya zo a yi haka. Sai mu ma mu rantse mu ce billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisan annabi da ke Bukhari da Muslim gaskiya ne. Idan ba gaskiya ba ne, nan da lokaci kaza Allah ya mana kaza da kaza, dukkanin mu sai a jira. Ba haka ake ba? Ahmad Gulam ai haka aka yi da shi. Sanda ya fito ya ce shi annabin Allah ne. Ba haka aka yi ba? Ya ce Qur'anin da ke hannunsa, ya ce shi annabin Allah ne. Ya ce ina ayar da Allah ya ce min ba'adi ya'ti min ba'adi ismuhu Ahmad, annabi zai zo bayana sunan shi Ahmad. Ya ce ai shine Ahmad nan. Haka ya fada. Ya zo da Alkur'ani, ya ce wannan Kur'anin nashi ne, Allah ne ya saukan mishi. To da Allah da wani dalili zaka gare ta shi, tunda ya ce Allah ne ya saukan mishi? Ya ce ba wai bai yarda annabi Muhammadu annabi ba ne, ya yarda, amma annabi Muhammadu manzo ne kamar sauran manzanni, shine manzon ƙarshe, shine manzo na ƙarshe. Aka yi ta bala'i da shi fa. Yahudawa suka dauna shi, yana da mabiya a nan, hatta a Najeriya har yanzu yana da mabiya. Ahmad Gulam a nan hanyar Kefi hili, masallacin ba ta existing, tana nan Ahmadiyya Mosque, masallacin su ne. Zaka da'awa yake shi annabin ƙarshen zamani. Aka buga da shi fa, ya batar da mutane, ya ja mutane da yawa, musamman yankin Yarbawa nan ya ja mutane da yawa. A yankin Indiya ya ja mutane da yawa, ana sponsor da nashi kuma yana da kuɗi sosai. Yace kuma da Qur'anin shi fa da komai ana karantawa. Shine wani malami ya je ya same shi ya ce billahi allazi ƙarya kake yi, in kuma ka yadda abin da kake faɗa gaskiya ne, to tsakanin ni da kai mai mubahala mana. Yace ya yadda. An bayyanta? Yace ya yadda. Aka zo aka zauna, ya ce malami ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kake, abin da kake da'awan an saukar maka ƙarya ne. Idan gaskiya ne nace ƙarya ne, Ubangiji ya nuna aya a kaina. Kun bayyanta?
Sai ce to kai ma rantse, ya ce shi ma zai rantse saboda ya burge mutane, sai irin ta Fir'auna. A'a, ka san Fir'auna haka yayi, da ya zo ya tadda ruwa ta tsage, me ya kamata yi? Ba sai ya gane cewa lamarin nan akwai shiri ba? Kawai sai afka ya ce ai ruwa ta ga ubangijinta, ta tsage. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ya ce yana shiga, billahi lazi, Allah ya ce maka ce ruwan ta hade, sai ta hade. To shi ma haka ya ce to zai rantse, ya ce ya rantse da Allah, idan wannan da'awar da yake ba gaskiya ba ne, kuma ya zo ya ce wa mutane gaskiya ne, kuma Kur'anin nan da ya ce an sauka masa ko ba sauka masa aka yi ba, ya ce Allah ya nuna aya a kansa. Shikenan aka ce to shikenan, kowa ya tafi gida, a je a jira tsakanin shi Ahmad Gulam da shi wannan malamin, a jira a gani. Billahi lazi ba a ɗau lokaci ba Ahmad Gulam ya shiga bayi zai kashi, in gaya maka sai dai hanji ya dinga biyowa ba, kashi ta ki fitowa. Kawai in gaya maka wannan yi sanadiyar mutuwansa, shahidin kashi ne, shahidin kashi ne, ya yi shahada amma na kashi. Bala'i na gaya maka ya gani na bala'i. Kai a kake je aka je kaje bayan gida kashi ya ki fitowa, ai ka san ana cikin bala'i. To da bala'i ya mutu, shikenan aka gama da labarinsa. To mu ba mu rufe ƙofa wa kowa ba, in muƙabala kake so a yi, a shirye muke, in mubahala ne, billahi lazi mun shirya, saboda muna da imani da abin da Allah ya sauka mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun bai ji abin da kyau? To dalilin da yasa muka ce a zauna din, akwai mas'alar da ba zai yi tsakanin ni da kai martani ta warware ba, saboda wani idan ya ga idan ka baza shubuhanka, to ni in na zo na warware ba lalle ba ne kowa ya ganawa. Ka gane? Kamar yadda kai ma ba lalle ba ne kowa ya gawa shubuhar taka. Ta iya wani iya wannan barnar da ka fesa iya ita ya gani, bai ga sadda aka wa warware ba. To kaga ba za ta wa, amma duk ran da aka ce an sa lokaci za a tattauna, kowa zai zo ya tare ya ga me za a yi. Daga nan shikenan an gama da wa labaranka. To shi kanshi ya san wannan ita ce ƙarshen sa, yasa ba zai yadda ƙarshen nashi ya zo da wuri ba. Ka san shi boss a ƙarshe ake kashe shi. Kun fahimta? Ai sai an zo dan faɗan ƙarshe. Yanzu ai ana cika da faɗan da an kusa zuwa da ƙarshe ne. Shi yasa ai gwamma a ci gaba da bugawa har a zo faɗan ƙarshe. Ai lokaci guda irin wa'innan mujirman ko ba a ganin bayan su sai an yi nisa. Haka sunnar Allah take. Kar ku yi tunanin cewa a'a wai akwai sakacin, eh mun yadda akwai sakacin gwamnati, amma al'amarin yayi jinkiri ne saboda al'amarin Allah ya ci gaba da bayyana kafin abin ya tafi. Dan Allah ya zama malam jinkirin nan bai zama alheri ba. Sai muka ga cewa masu da'awan suna son annabi sun haɗe da su. Da ba a yi da ba a ja ba, haka zai bayyana mana? Ba zai bayyana ba. Masu da'awar cewa suna son annabi sai suka je suka yi mada da shi, wanda wataƙila da ba a da wannan abin bai ja lokaci ba, ana ba ta kashi, da wayannan mutanen ba su bayyana ba. Ko kun bayyana? To ashe kaga jan da aka yi ya ƙara fito mana da munafukai a cikin wa? A cikin masu cewa su masoyawa, masoya annabi ne, masoya annabi, amma ba sa iya kare maganar mai gidansu. Eh, ba ka iya kare maganar annabi kuma ka ce kai masoyin annabi ne. Ba ka iya kare, yanzu misali kamar kai ne ka ce masoyin Qur'ani ne kai, sai wani Kirista ya yi tahaddi akan wa? Akan Alqur'ani, sai ka kasa karewa. Kana son Qur'ani? Ko kuma ka zo wuce wani ya zagi annabi sai ka sha sa kai ka wuce. Dan girman Allah kana son annabi? Ko ka zo wuce ka ga wani yana yaga Qur'ani sai ka wuce ka bar shi. Yanna ya nuna kana son Qur'ani? Ƙarya kake yi, ba ka son Qur'ani. Domin da a ce kana son Qur'anin, alamar da za a gani shine a sadda wani ya yaga Qur'ani, to a lokacin sai ka ɗau mataki. A sadda ka ga wani ya zagi annabi, kafin 'yan sanda su zo ka mai nushi ya kai bakwai. An fahimta ba? Ka mai one blow seven die. Ka gane ai? Sai a tashi a matsayin two fighting. In ya tafi lahira Allah ya baka lada, shi kuma Allah ya kai shi jahannama. Ba ya zagi manzo Allah za mu tsaya muna jira ne? Ya kishi mu ga annabi ai ba zai tsaya mu jira wata hukuma ba, Allah da gaske. To saboda haka a taƙaice annan, ashe wannan hikimar da yasa muke so a zo a zauna shine a taru yawmuz zinati. An fahimta? Wa ayyuhu sharun nasu duha. An fahimta? Shine da wannan namu shine in ƙarya muke duniya ta gane ƙarya muke. Ba shikenan ba? Daga nan shikenan retire da yake so ya mana ba ta tabbata ba. Tunda retire ake so, amma retire na ai tana jan lokaci malam. Ko ba ka ba? Ai retire ta ja lokaci. Ai kamata ya lokaci guda ne ya kamata a mana retire nan, shine a zo a baje mu. Malam kana da ina wani abin da na tura maka? Wani link na tura maka? Bari ka ji sharaɗin shi na zama.
Dan ka gane mugun makaryaci ne, mugun matsoraci ne, yafi kura tsoro wallahi. A'a, ba ita ba. Da Allah ka mana link din mu dan danna musu. Da Allah ka ji sharadin da ya saka. Za a sa wasu ne suka ɗauko bidiyon da na yi a nan, ka gane? Sai suka hada da nashi da nawa. To bari ka ji nawan da suka hada suka yi attaching waje ɗaya. Ka ji sharaɗin da ni na saka da sharaɗin da shi ya saka. Yana nan? Baya nan kusa? Ya goge? Ya yi me? Ina cewa wasu da tura maka. Bai kunnu ba? Tana da matsala ne? A kai tun kulle maka? Wala kana cikin damuwa. Ni to da wani ma na tura maka wala ma manta wani da wala wai na tura. Na so a ce kun danda. Wai da ya faɗa, abin da ya faɗa shine ya ce kafin duk wani ya zama da shi shine sai ka zo ka gwada mashi kul guda nawa take cikin Qur'ani. Gardi, ka gane a irin karatun gardawan da ce maka kul kaza ne cikin Qur'ani, alam tara kaza ne cikin Qur'ani, wai sai ka gaya mashi wannan sana'a ya zama. Kaga bai so a yi zaman kenan. Yanzu sanin wannan yana da muhimmanci? Ba yi da wani muhimmanci dan ba wani sabon ilimi ba ne. Eh, ai maganan shine idan ka zo zaka kawo abu, duk wani bata maganan kul kaza ne cikin Qur'ani ba wanda ya saka wallahi. Allah ba Allah ya saka ba. Abinda Allah ya saka shine afala yatadabbaruna al Qur'ana am ala qulubin bi aqfaluha. Allah ya ce ba za su yi tadabburin Qur'ani ba ko kwado aka sa aka rufe zuciyarsu. Kaga kenan abin da Allah yake so shine tadabburi, ba batun maganar sanin kul guda nawa ba ne. Duk sanin kul ɗinka in dai baka iya aiki da Qur'anin ko gane ma'anar ba, ba wuta zaka je ba. Duk sanin kul ɗin ko baka san cewa akwai alarammomin da sun fi ka iya hadda ba amma yan wuta ne. Ko kuwa yanzu wanda ya kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Muljam, mahaddacin Qur'ani, shi ya kashe Sayyidina Ali. To ka gane cewa ba batun magana akwai abubuwan da Annabi ya ce mana khawarij ne suna da haddan Qur'ani. Annabi ya ce in kaga sallarsa sai ka daina naka. Amma Annabi ya ce ‘yan wuta ne. Ya ce da zan haɗu da su sai na musu kisan Adawa da Samudawa. Ya ce in kaga sai ya ce karatun Qur'ani ga ta nan kamar ruwa, amma wallahi ba ta wuce makoshinsu saboda ba tsoron Allah. Ka san fahimta cewa haddan Qur'ani daban, aiki da ita wa daban, haddan Qur'ani daban, fahimtan Alqur'anin kuma wa. To su fa wai koyawa mutum ya haddace Qur'ani shikenan. Yanzu nan zaka iya ganin garde fa a Maiduguri kawai ya haddace Qur'ani sai kaga yayi matashi da Alqur'ani. An ce kai ya haka, sai ce Qur'ani ya hau kan Qur'ani gwasa ne. Wato shi kanshi yanzu ita ma ta zama wa. To Qur'ani ya hau kan Qur'ani. Kaga wannan jahilci. To akwai garda wanda sun haddace Qur'ani amma su ke rubuta wa karuwai suratu Yusuf su yi tsarki da shi. Ba a samu? Ba a samu? Ba ma haddata ba gardawan ba ne ke yi? Su ke rubuta wa mutane ayatul kursiyu da jinin haila. Ba a samu? Su ke ba wa mutane ka'ida cewa ka sa Qur'ani a tafin kafanka na dama da hagu kai takalmi da shi ka shiga bayi. Su ke ba da dama a je a saka Qur'ani a masai don biyan buƙatar duniya. Duk ba a cikin wa'innan gardawa ake samu ba. To kaga ya mana cewa wa'innan ko in ka haddace Qur'ani shikenan ka zama malami. Wallahi duk haddan ka in kana hadda yana zuba, in baka san kowa jahili kake a wajen mu. In dai baka fahimci Qur'ani ba, baka iya zuwa ka fahimta ka fassara ta daidai. Billahi lazi bakin jahili kake, haddan Qur'anin ka bai maka amfani ba. An bayyana abin da kyau? Zaka hadda ba ita bace, hadda abu ne mai muhimmanci. To amma sanin ma'anan Qur'ani shine wa? Shine Qur'ani. Domin idan mutum bai san ma'anan Qur'ani ba zai zama kamar salil himari ya hamilu mai asfara, bi'sa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah. Jaki ne ke ɗauke da tarin littafai amma bai san me ɗauka ba. Mutum ne ya haddace Qur'ani amma bai iya fassara maka Qur'ani, kaga bai san me ɗauka ba. Hadda kawai ne amma bai san me yake kanta ba. Shi yasa mu a tafiyar sunna in ka haddace Qur'ani sai an lizimta maka koyan wa ma'anoninta domin ka san me kake ɗauke da shi. An bayyance abin da kyau? To a wannan kenan. To dalilin da yasa kenan muke so mu yi wannan zaman cewa a zo a bai a zube ban ƙwarya. Idan ka zo ka zauna sai ka bayyana mana hujjoji duniya ta ganka. In mabiya ne kake so ka riba daga ranar sai ka riba. Saboda idan kana gefe kana jefe-jefe to za ka ɗauko wani abu ka faɗa wanda wani shi kuma ba lalle ba ne ya nemi fassara, tunda mutane ne jahilai suke bibiyan shi. Kawai da abin da aka faɗa sai ce a'a, to hadisi ne an fassara maka amma fassaran gatari. Idan ka ji fassarar bai maka ba za ka ce hadisin gariya ne. Misali kamar hadisin umirtu an uqatila nasu da ya fassara, Yace an umarce ni da in kakkashe mutane. Annabi wai ya ce an umarce shi da ya kakka kan ko ka gan ka ji maganar kisa, ya zaka ce ka ina cewa zaka yi annabi bai kamata a ce ya haka ko ni zan ce maka bai kamata a ce an umarci annabi ya dinga kakkashewa. To amma tunda fassara a haka yayi ta a hagungunce, a haka zaka kalli hadisin. Amma da zaka kawo hadisin gaban mu, to sai ka gane mugun makaryaci ne. Ko kun bayyana? Yanzu misali, jiya ai ya saki wani bidiyo da yau da asubahin yau, ya ce wai Bukhari ashe wannan bidiyon da ya sake ya jawabi, ba fa jawabin farko ba ne, yayi ta ya kai sau uku. Kusan duk abin da yake ɗaukowa yanzu maimaita ta yake yi. Wallahi ko baka lura ba, maimaitawa yake abubuwan da ya faɗa ne a baya. Wannan magana ma in yayi ta bai fi wata uku biyu ba, sai sake dawo da ita, ya sake maimaita, saboda abubuwan faɗan ya ƙare, abubuwan kanan sun ƙare. To yanzu abin da ya ɗauko fa ya faɗe ta a baya, sake maimaita cewa wai Bukhari ashe wai mafarki yayi ya rubuta Sahih Bukhari. Yace to ku yanzu da kuke zagin yan dariƙa cewa wai addinin su addinin mafarki ne, to yanzu Bukhari da ya mafarki, ashe kuma addinin ku addinin mafarki ne. To yanzu kaga wannan jahilci shi ya bayyana karara karara. Yanzu to kaga wanda bai san wannan ba sai ya je koma gefe ya ta shiririta. Yanzu misali da Allah ya ce wa annabi laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al-haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum. Wannan mafarkin da annabi yayi ƙarfafa mai gwiwa ne. Dama yana da niyya ya shiga wa Makka, sai Allah ya nuna mai a mafarki kan cewa lalle fa za ku shiga garin Makka. An bayyanta? Duk da duk abin da ya shafi mafarkin annabawa gaskiya ne. Za ku shiga kuna amintattu, kuna masu aski da saisaye. Yanzu wannan mafarkin ƙarfafa shi ne ko ba ƙarfafa shi ba? Sai kai mafarkin wa ka je hajji, dama kana da niyyar zuwa hajji ko? Sai kai mafarkin ka je hajji, sai kuma ta tabbata ka tafi, mafarkin ka zama gaskiya ko bai zama ba? To bari mu kawo Bukhari. Bukhari ya yi mafarkin yana kare annabi, shine mafarkin fa, yana tattare ƙarerai, yana wa annabi, ya yi mafarkin yana wa annabi fifita. Bukhari, kun fahimta? Ya yi mafarkin yana wa annabi fifita. To da ya farka daga baccin sai aka fassara masa mafarkin cewa wannan mafarki ne mai tsada, ya nuna za ka dinga kare wa annabi ƙarerayin da ake masa. Kun fahimta? To da ya zo wannan mafarki sai Allah ya nufa ta zama gaskiya. Sai Bukhari ya zo, dama hadisan annabi suna nan. To sai ya zo duk hadisin da ya san ba su inganta daga annabi ba, yana bin ilimi da harwayoyi da sanadi, sai cire ta sai aje ta a gefe. Wanda suka inganta kuma sai tara su waje ɗaya. Kun bayyana abin da kyau? Tunda bayan rasuwar manzo Allah an samu wanda sun wa annabi ƙarya sosai, an kirkiri ƙarerayi. To amma da Allah ya nufi dole sai ya kare maganganun annabinsa, sai ya samar da matasan malamai, sai ya zama sun zauna jajirtattu ne, sun yi aiki dare da rana. Yau in ka kirkiri hadisin ƙarya sai an gano ka wallahi. Ka kirkira kuma ka gani, kana kirkira sai an gano ka, saboda aiki ake dare da rana a kansu. To sai ya zama da Bukhari aikin da ya shine ƙoƙarin duk wani hadisi da bai inganta daga annabi ba, wanda dama can kafin Bukharan su musnad suna nan, sai Imam Ahmad dama suna da littafin musnad, hadisan annabi ne a ciki, Muwadda ma tana nan. An bayyanta kenan kaga ba shi ya farawa rubuta hadisi ba, dama akwai hadisan a zamanin shi dai zuwa yawa wa'inda ba su inganta ba yawa ya tace. Yanzu misali kamar Nasiruddin Albani na Saudiya, Allah ya masa rahama, ba ya rubuta littafi mai suna Silsilatul Ahadith Sahiha ba da Silsilatul mai Ahadith Da'ifa, sai ya ware hadisan da ya san ba su inganta daga annabi ya sake musu sabon rubutu. Kaga yanzu wannan ba wai shi ya kirkira ba, a cikin littafan baya ne sai yake ɗaukowa. Misali yanzu ka ɗauki littafin Bulughul Maram, akwai da ifai, akwai wa sahihai ko? To wani zai iya zuwa yanzu ya ce zai yi sahihuwa Sahihu Bulugul Maram, wato iya wannan hadisin da kaga a cikin Bulugul Maram iya sahihi ne, da ifin yawa ya cire su. To me sabo a ciki? Kaga ba sabo, iya abin da kai shine wanda ka san ba su inganta ba ka cire su. Hikiman kuma da zaka ce to me yasa aka bar wanda ba su inganta ba a ciki? Hikimar shine ka ƙaru da ilimi ta yadda in ka gan shi a wani littafi zaka gane cewa bai inganta ba. Duk inda ka ji an faɗa zaka ce bata inganta ba, dan ka karanta a littafi kaza an ce hadisin wa bai inganta ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Kamar misali tafsirin Ibn Kasir, akwai wanda suka zo suka sake rubutawa, sai suka yi Sahihu Ibn Kasir.
Sahihin littafin tafsir na Ibn Kasir, shi wannan Ibn Kasir da ke hannun mu akwai da ifan hadisai a ciki da ya kawo. To wani da ya zo ya tashi yin wani rubutun don ya fitar da da'ifan, sai ya rubuta littafin Sahihu Ibn Kasir, sai ya cire da'ifan, sai ya barwa sahihan kadai. Nan dan in ka shiga nan kawai mai kyan za ka gani, wancan kam an riga an cirewa mara kyan. Ko kun fahimci abin da kyau? To ita ce fa aikin da Bukhari da Allah mai Bukhari ya sabo. Kuma duk hadisin da zai kawo Bukhari ba shine zai ce maka qala Rasulullah bai ce a zai ce maka haddasana an wane, haddasana an wane, haddasana. Ba ku ji ana haddasana? Daga ba shine ake cewa biyu ke haddasana ba? To su kakare su jahilci ne musu yawa. Sannan in yanzu da sai ya ce to a haka sai muka karyatawa wai yan dariƙa cewa Shehu Tijjani ya yi mafarki ya ga annabi. To kaga a nan ma ya yi jahilci. Su fa a littafin su na Jawahir Ma'ani ba fa cewa suka yi Shehu Tijjani ya yi mafarkin ya ga annabi ba. Ya kazatan ne fa ganin annabi ido ido, ba wai a mafarki ba. To kaga wancan matsala ba ta da alaka da wa? Da wannan. Shi wancan cewa ya ga annabi wa ido da ido, ya kazatan lama namatan lama naman, ka gane? Ya kazatan ido da ido ya ga annabi, ba fa a mafarki ba. To ya za ka haɗa wancan kadiyar da wa? Da wannan kadiyar? Shi Bukhari bai ce maka ya ga annabi ba, cewa ya yi mafarkin annabi yana wa annabi sallallahu alaihi wasallam fifita. Ko kai yau in kai mafarkin annabi kana tare mishi mutane, ma'anan mafarkin ka kana tare mishi makiya. Shikenan kawai ya nuna ka ci gaba da ƙoƙari, ba sabon abu ne za ka kawo addini ba. Dama kafin a yi Bukhari akwai wa? Akwai hadisi. Abinda suka kasa ganewa kenan. Sai dai Bukhari da ya zo sai Allah ya ɗaukaka shi akan aikin da ya bashi wa da ya rubuta Sahih Bukhari, sai dai shekara 14 yana rubuta Bukhari. Shekara wajen 14 da ya rubuta ya kammala rubutun kaf, sai ya ɗau littafin sai ya je Ka'aba. Da ya je Ka'aba sai ya je ya sake neman abun rubutu kuma. Ko ga wani abu da Bukhari ya yi. Duk hadisin zai ɗauka ƙwaya ɗaya ya sake rubuta a wani littafi. Sai ya yi nafila raka'a biyu ya ce ya Allah, idan wannan aikin da na yi baka yarda da shi ba, Allah ka watsa aikin. Sai ya rubuta haka yayi. Dan girman Allah, yau Bukhari na shekara nawa? Shekara 1000 da yan kai. Dan annabi ya rasu da shekara 200 ne da wani abu aka haifi Imam Bukhari. 200 tsakanin shi da manzo Allah ma ba wani nisa. An bayyana abin da kyau? To a nan fa aka zo aka yi wannan. Sai da ya kammala wannan rubutun shekara wajen 14 yayi. To ga ta nan Bukharin ta zo har yau. Kuma duk wani ɗan iska da ka sani ta wuto shi ba. Eh, duk wani ɗan iska da ka sani ta wuto shi. Wannan littafin sai da ta ta gaban shi haka ya kalle ta ya batta. To akwai wani ɗan iska, wani bagidaje, wani jahili, a jahilin ma a Katsina, a Katsinan ma, a Dutsen ma, shine wai zai zo ya Bukhari da Muslim da taya. Kai ka san wannan sai dai in an sha giyan wake, ko dai matsalan sakatiri, ko kuma in bai ma san me duniya take ciki ba. Bai sani ba wallahi. To shi yasa muka ce abin da muke so shine a fayyace wa gaskiya. Na biyu, yau wasu malamai daga jihar Katsina, Allah ya saka musu da alheri. Dama irin wannan motsin muke so mu ji kunyi. Mu da ba ma jihar Katsina, iyakan mai taraddi ne. Da amma mun je za a ce mu ba yan jiha ba ne ba ko? To yan jihan sun tafi da takardarsu. Sun je wajen na farko, sun je wajen alƙalin shari'a na jihar Katsina. Suka je mai da takarda ɗaya kenan. Na biyu, suka je da takarda wajen sakataren gwamnati. Suka karanto, suka ce to kar ku manta da tarihin Mai Tasini da irin ta'addancin da ya hata a Katsina. Fitinan nan kusan duk arewa ta mamaye. So yau mutanen nan suna nan da makaranta a Katsina. Kuka san wani irin yara za a yi recruiting din su nan gaba? Ba ku sani ba. To abin da muke so, na ji daɗin magana da suka yi. Wannan abin ya yi caji? Abin da muke so shine kawo wannan cable din. A kira shi dan mun neme shi da farko ya zo a zauna, ya ƙi yadda. Yayi ta gudu gudu, in gaya maka yana ta daddojewa. Ƙarshe ya zo cewa in ya haɗu da mu za mu mai ta'addanci, an ce a tanaji hujja na bindigogi. Ahlus sunna za su kashe shi in su haɗu da shi. To kaga dai a ƙasar nan ba mu da wannan tarihi, ko ba haka ba? Duk wanda ya samu ya samu da zama lafiya, ba wanda zai nuna mana zama lafiya duk faɗin Najeriya. Yawa ɗaya kenan. Abu na biyu, bayan ya faɗi haka sai muka ce a'a, zama ake so a yi da shi, yake yadda. Ta midiyan ma hatta kiran waya baya dafa a kira ba. In zai program kawai tsarawa yake da wanda za su kira shi. Ba na gaya muku nan ban shi ba?
Na kira ya fi so 30 ya ƙi ɗagawa. Billahi lazi da ya ɗaga da ya ga aiki wallahi. Allah da ya kuskure ya ɗaga. Da daga ranar ina ga dama na faɗa na ce wannan tambayar da ake masa in ya gama karatu sai an zo an daina shi. To ya fahimci tunda muka yi magana, tunda wani matashi ya kira shi a waya ya ƙure shi. To tun daga ranar bai ƙara barin wani ya kira ba. An bayyanta? Tunda ya fahimci an fara mai tambaya, wani ma tambayan da ya jeho mishi ya ce a kara makan lawo. Yanzu mu da muke yankin Turai wata 6 dare muke yi, wata 6 wa rana. Ya ce to yanzu ya labarin azumin mu da sallan ya za mu ringa yi? Dan girman Allah ta ina zai nemo ansa? Ka san ina ya nemo ansa? Sai ya ɗauko ayar da kwata-kwata ma ayar ta yi gabas shi ya yi yamma. Shine Allah ya ce wai ayar da take cikin suratul kahfi. Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zata al-yamini wa zata shimali wa idza garabat taqriduhum. Wannan fa aya ɗauko a matsayin Allah ya zo da aya bai alakata da wannan. To da yake ya fahimci mutumin ai ba karatu yayi ba, in yaji an jawo aya zai ɗauka ai da gaske ne. Sai ya mishi walawala ya ce kawai zaka dinga kaddarawa ne. Yanzu kalman kaddara ba ta duk cikin Qur'ani da Allah ya ce idan an yi dare, idan dare yayi wata 6 ga yadda zaka yi, idan dare yayi rana ta yi wata 6 ga yadda zaka yi sallah, ga yadda zaka, wallahi babu ita cikin Qur'ani. Amma billahi allazi haka ya ba da amsar ta kuma na mai raddi. Ko kun bayyanta? Kuma in Allah da sai na nemo bidiyon na sake postin nata. Sai mun nemo. Amma mu a hadisi annabi ya nuna mana yadda za a yi, saboda annabi ya ce dujal zai bayyana. Idan ya bayyana zai kwana nawa? 40. A kwana 40 zai zage duniya. Sai sahabbai suka ce manzo Allah to a kwana 40 ya kwanakin za su zama? Tunda kayan kwanakin za su yi ta guduwa ko? Sai annabi ya ce a lokacin za ku ringa kaddara sallah ne. Za ku kaddara azahar yi lokacin ta yayi sai ku yi azahar, illa asar ya zo ita ma lokacin ta yayi sai ku kaddara tsakanin awoyin. Kun gane ai? Haka annabi ya gaya musu. Wannan fatawar da ta zo da baga bakin wa ta zo? Annabi. To kuma ba ta cikin Qur'ani. Amma ya je ɗauko ayar da kwata-kwata ba mata da alaka da wani ya fasara. To su kuma da yake jahilai ne sai riga sun ɗauka haddan Qur'ani ita ce ilimi. To ko me aka ɗauko ko ba ma fa aya kawo ko larabci ya kawo kabara za su yi su ce to ya kawo aya. Tunda jahilai ne. Billahi lazi ko larabci ya kawo sai su ce sadaqallahu alazim. To kaji tarin jahilai kenan. So sai suka ce to abin da muke so ba wai cewa muka yi a hana shi wa'azi ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Mu ma ba mu ce a hana shi wa'azi ba. Abin da muka ce shine daga ran da muka zauna muka kure shi, to daga ranar sai gwamnati ta saya za ta yi da shi. Amma dai mu dai buƙata kwalliya ta biya wa ta biya kuɗin sabulu. Daga ranar kowa ya gane cewa makaryaci ne. To shine abin da muke buƙatar gwamnati ta yi, sai ta ɗau mataki a kansa. Amma ba batun magana cewa muka yi a kama shi ba. Amma za ku ji duk inda ya je me yake faɗa? Cewa yake wai mun ce awa. Har yau da za a ce ɗauko sautin da aka ce a kama shi ba zai iya ba. Duk wani malami na sunna a Najeriya me yake cewa? A zo a yi wa. To ya za ka ce a kama mutum? Nan fa Najeriya muna da demokuraɗiyya ne fa, kowa yana da freedom of speech. To dan me kawai mutum ya yi ba za ka ce a kama shi? Sai wanda bai san doka ba. Haka idan mutum, mu a ka'idar mu, Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa, a san da kadiyar Zakzaky ta taso, ba lokacin, ina ji lokacin Abacha ko ba sun rikici lokacin Abacha ne ko aka kulle shi ko? To lokacin Abacha da aka dinga ban su da ruwan zafi, aka zo aka ce wa Malam Abubakar Gumi tun da yana cikin gwamnati, Malam Abubakar Gumi ya sa gwamnati ta kama Zakzaky. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce a'a, idan muka sa aka kama shi mabiyansa za su ɗauka yana kan gaskiya ne, ko ba haka ba? Ya ce amma a bar shi a buga da hujja da hujja, to yau da gobe ta isa mutum ya gane cewa gaskiya za ta yi halinta. Kaga akwai daman da Malam Abubakar Gumi zai shiga, kuma ko da lokacin Abacha ya kama shi ba faɗa na Malam Abubakar Gumi ba ne, domin shi Malam Abubakar Gumi cewa a bar shi yau da gobe a ci gaba da karawa da hujjoji. To mu ma nan ai ba cewa muka yi a kama shi ba, mu abin da muke so shine a kamo mana shi a zaunan mana da shi, shi ne kawai buƙatar mu. In mun gama kure shi wannan kuma gwamnati ta sayar da za ta yi da shi, ko fahimta, ta sa mai dokokin da za ta iya sa shi. Amma mu ba burin mu wai a kama mutum ba. Tabbas da a ce wato shari'a ce ko mu ce daula ce ta musulunci, ai ba ma sai ka ce gwamnati ta kama shi ba, gwamnati za ta kama shi da kanta ta yanke mai gudu. Da Saudiya yake wani abin, ai da tana an daɗe da binne labaransa. Sai yasa kaga ba sa iya zuwa da aqidar tasu Saudiya. Eh, mutum ya je Saudiya ya ce hadisan Annabi ƙarya ne mana, ya ga yadda za a yi da shi, ya je ya gani. Kuma duk ko kaki Allah nan ne tushen wa musuluncin, kuma dole ka je ka bi su sallah, su yi maka sallah da hadisi.
A ja maka sallah da iqama da komai, kuma dole ka yarda cikin wa hadisi ne. Saboda lokaci na ga yana ja, kuma ga malam a gefe, akwai maganar da shi Professor Makar yayi kan cewa wai maganganun da ake kusan kaga shi ma ka san in ya tashi magana sai ce ban saurara ba, amma na ji minti ɗaya, amma dai ga ra'ayina. Bai fa saurara ba sai ce kuma ga ra'ayin shi. To ka ji abin da yake faɗa.
Ba mu ce muna goyon bayan da'awan masu da'awan Qur'aniyun ba, amma ba mu yadda da amfani da ƙarfi ko danniya ko kowane irin abu domin yaƙan abin da suke kai ba. A'a, a tattauna da su da ilimi da hiwa, amma ƙarfin gwamnati, a shigar da gwamnati, ya kamata gwamnati zama mai hankali, ko da yake ban sani ba ko gwamnatin ma za ta faɗa kuskuren da gwamnatin ta gabata ta faɗa, amma ban zato akan yan Shi'a da ke ba da misali, wanda yake na san abu da yawa akan wannan gwargwado a wato wanda gwamnati ta wuce ta faɗa na kabli da zalunci da kisa, kisan mai uwa da wani, kisan mai uwa da wani, da da'awar wai sun tara hanya, sun tare wa wani soja hanya.
Kaji.
Mu da yake a garinmu ne mun san abu da yawa. To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu yi taka tsantsan da su, mu gane cewa babu laifi idan tunani mara kyau ya kulla a kalubalance shi da tunani da tattaunawa, amma kada gwamnati da yi tunanin za ta iya ɗaukan mataki na ƙarfi. Ba mu ce
Kun san shi ne a lokacin Abdul Jabbar ya ce wai Abdul Jabbar ba zagin annabi ba. Mutum kiri-kiri an zo lokacin da yake wannan maganganun, aka zo aka kafa mai hujja, aka mai martani. Duk lokacin da kai wani maganganu da kake tunanin kana kara annabi ne, sai aka maka martani, aka nuna maka ba haka yake ba, a lokacin an yanke maka uzuri ko ba a yanke maka ba? An yanke maka hanzari. Hanzari na farko, malamai sun mai raddi. Ni nan ban san adadin raddin da ba Abdul Jabbar ba. Malamai irin su Malam Kabiru Hayaki da su Malam Sheikh Abdulhamid, Sheikh Malam Alkasim Hotoro da sauransu sun mai martani, su Asadus Sunnah da Tarabiu. Duka hadisan da ya ɗauko yana aibanta annabi da wasu kalamai, har da kwartanci fa cikin maganarsa yana jingina wa annabi, kuma babu cikin hadisin, amma yana haka ne don ya aibanta hadisan da suke cikin Bukhari. Aka zo aka mai jawabi. A lokacin da aka yi jawabin da ya ji martanin, idan yana da wannan manufan, in yana da hankali, me ya kamata ya yi? Sai ya janye. A'a, sai aka zo aka mai na biyu, aka sake zuwa aka zaunar da shi, yana kan ba wannan ra'ayin ba. Aka kawo ayoyi, aka kawo hadisai, aka mai fasara, aka ce ya nuna inda wayannan kalmomin suke, bai nuna ba. Aka gama, aka yanke mai hukunci. Mutumin nan ya fito ya zo ce wai a'a, ba a mai adalci ba. Haka fa ya fito a lokacin da ake martanin mu Abdul Jabbar da yake taba hadisan. Dan Allah kun ji gudun wanda ya bayar wajen kare hadisan, kuma yana karanta Sahih Muslim nan, yana karantar da ita. Amma su aikin su karantawa, amma babu ba za su iya kare maganan annabi ba. Na biyun nan na shi wannan dan tatsinan, dan girman Allah kun ji martanin shi guda ɗaya kansu da ya cewa a'a, sun kawo shubuha, shi ya zauna ya warware. Wannan fa aikin mu aka bar mawa, mu muke yin shi, muke hana idan mu bacci dare da rana, ko mun san saƙon na isa. Amma yanzu mun zo ana magana zama yana cewa wai kai amfani da ƙarfi. Duk dama wai ce a amfani da ƙarfi? Duk cikin malamai, dan Allah ka gaya min mutum ɗaya da ya ce a kama shi a daure shi. Ba ce maka ya kama shi ba, amma dai waɗanda suke yake cin mutuncinsu suna da right da za su je su kai kotu ko su nemi haƙƙinsu. Amma mu damuwar mu, duk maganar da ya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fito yawa, ya fito ya zauna a zube ban ƙarya ƙwarya, ya fito da dalilai, mu ma fito da wa. Amma ba wanda ya ce a kama shi. Da amma kaga shi yanzu ya zo, shi kaga yanzu aikin shi shine cin gyaran mutane, amma shi ba zai zauna a yi aikin da shi ba. Haƙƙin mu ne mu kare maganar annabi mu kadai, ko haƙƙin duk al'ummar musulmi ne? Haƙƙin duk al'ummar musulmi ne. Da amma kaga a nan duk sun ban mu da aikin su. Yanzu abin da suka sani shine su yi maja da shi. To Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu. In kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a wa zan ba wa malam sauran lokacin.